Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ballighna Ramadan wa barik lana fi. Za mu tashi shafi na 73 inda mala yake cewa wa yajuzu al-mashyu amamaha wa khalfaha wa an yaminiha wa yasariha ala an yakuna qariban minha illa ar-rakibu fayasiru khalfaha, liqawlihi sallallahu alaihi wasallam: الراكب يسير خلف الجنازة والماشي حيث شاء منها، خلفها، أمامها، وعن يمينها وعن يسارها، قريبا منها، والطفل يصلى عليه ويدعى لوالديه بالمغفرة والرحمة. ما لا يتشي ويجوز المشي أمامها وخلفها وعن يمينها وعن يسارها. Idan aka ɗauko jana'iza za a raka ta makwancinta, an ɗauki gawa za a raka ta makabarta, ya halatta ka shiga gaba, gaban gawa kenan, ko kuma ka tsaya a bayanta a cikin masu tafiya daga bayan gawa, ko a hannun daman gawar, ko a hannun hagunta, duka wannan ya halatta. A ce mutane su dakata, dole gawar ce a gaba, kowa ya koma baya, babu dalili akan haka. Za ka iya shigewa gaba, gawa tana bayanka, kun yi gaba, ko kuma kana bayanta gawa tana gabanka, ko kana daga gefen damanta, ko kana daga hagunta, duk ya halatta. Ina ba ta muna fahimta. Mala ya ce ala an yakuna qariban minha, sharaɗin kawai kada yayi nesa daga gawar, yayi ƙoƙarin kusanto gawar. In yana gabanta yayi ƙoƙarin kusanto ta, in yana bayanta yayi ƙoƙarin kusanto ta, sai dai in jama'a ne suka hana shi kawowa. Amma haka kawai ba kowa ba jama'a, kawai sai ka ja gefe kai nesa da ita, ko ba kowa amma sai ku wuce gaba can, gawar tana baya, ku kun yi gaba sosai. A'a, ana son ya zama ya kusanto ta. In kana hannun dama ka kusanto gawar, sai idan jama'a ne suka shiga tsakaninka da ita. In kana ta hagunta ka kusanto ta. Ala an yakuna qariban minha illa rakibu fayasiru khalfaha, sai wanda yake akan abin hawa, wanda ya raka gawa amma yana kan abin hawa, to shi kadai ake sa sharaɗin cewa ba zai shiga gabanta ba, ba zai tsaya daga damanta ko hagunta ba, wajibi ne ya zama yana bayanta. Jama'a, mun gane wannan? Wato ko a babur ne, ko a babur ne, ko a keke, ko a jaki, ko a doki, ko mota, in dai ka hau abin hawa don raka gawa makwancinta, to sharaɗinka gawar ta zama tana gabanka, kai kana baya. Illar rakibu fa yasiru khalfaha, sai idan mutum akan abin hawa ne, to an sharɗanta masa wajibi ne ya zama zai tafi ne a bayanta. Na ƙafafa, na ƙafafa malam, na ƙafa, yawwa, na ƙafanta shi ba sharaɗi. Sharaɗi ɗaya shine kusanto gawa, kada ya zallake ya gaba can su wuce gaba, ya zama tsakaninsa da gawar ba abin a samu tazara mai yawa, kuma ba tare da wai mutane ne suka tare ba. Shi na kafa zai iya tsayawa a ko'ina, zai iya raka gawa ta gabanta, ta bayanta, ta hagunta, ta damanta. Amma na abin hawa fa, Na abin hawa fa sai baya, wajibi ne ya zama yana bayanta, ita tana gaba. Ko a babur za ku raka gawa, in kuka wuce gaba kuskure ne. Ko a keke, ko a keke, duk abin da aka kira abin hawa, da keke da jaki da doki da alfadari da mota da babur, sharaɗin raka gawa akan abin hawa ka zama kana bayanta. Malai ya ce ga dalili, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, arrakibu yasiru khalfal janaza, wanda yake kan abin hawa to ya bi gawa yana bayanta. Wanda yake kan abin hawa to ya koma baya, gawar tana gabansa. Wal mashi haisu sha'a minha, amma wanda yake tafa kafa duk inda ya ga dama, khalfaha bayanta, amamaha ko gabanta, wa an yaminiha ko gefen damanta, wa an yasariha ko gefen hagunta, qariban minha, amma kada ya zallake ya gaba ko ya koma can baya, matuƙar ba wai mutane ne suka tare ba. Ina ba da muna fahimta, wato ya zama yana kusa da ita. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa tiflu yusalla alaihi, ƙaramin yaro shi ma ana masa sallah, ƙaramin yaro shi ma ana masa sallah, wa yud'a li walidayhi bil maghfirati war rahma. Amma in aka tashi daidai inda ake cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, daidai inda ake roƙa wa mamacin gafara a cikin sallar gawa, shi kuma wannan yaron sai aiwa mahaifansa, iyayensa addu'a. Gurbin da za a nema masa gafara, a nema masa rahama, a nan maimakon ai masa sai ai wa iyayensa. Amma ƙaramin yaro ana yi masa sallah. Kawai addu'ar, sigar addu'a ce take sha bamban. Sigar addu'a ce za ta zama ba irin ta babban mutum ba, baligi. Amma dai ƙaramin yaro shi ma ana masa sallah. Yace akhrajahu Abu Dawud, wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud, wan Nasa'i wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Tahawi wa Ibn Hibban fi sahihi, wal Baihaqi wa Tayalisi wa Ahmad min hadith al-Mughira ibn Shu'bah, hadisin al-Mughira ibn Shu'bah, Allah ya kara masa yadda. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahihun, ya ce hadisi ne hasan kuma sahihi. Al-Hakim an-Naisaburi ya ce sahihun ala shart al-Bukhari wa wafaqahu adh-Dhahabi wa huwa kama qala. Al-Hakim ya ce sahihun ala shart al-Bukhari, wannan hadisin sahihi ne kan sharadin Bukhari. Imam adh-Dhahabi ya gazgata wannan magana tasa. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce huwa kama qala, abin da suka faɗa daidai ne. Wato akwai Al-Mustadrak, akwai wani littafi Al-Mustadrak na Abi Abdullah Al-Hakim An-Naisaburi, Al-Mustadrak ala Sahihain. Wannan littafi Al-Mustadrak da Hakim An-Naisaburi ya wallafa shi don yin istidraki ga Bukhari da Muslim. Menene istidraki? Shine zai rawaito wasu hadisai da irin isnadan Bukhari da Muslim, tare da cewa hadisan babu su a Bukhari, babu su a Muslim. To haka Abu Abdullah Al-Hakim An-Naisaburi ya wallafa wannan littafi nasa, amma an samu hadisai masu yawa a ciki kuma masu rauni. To shi yasa Imam Zahabi yayi wa littafin aiki, ya dinga ware waɗanda suka inganta da waɗanda ba su inganta ba. Haka Sheikh Nasiruddin Al-Albani idan ya nakalto maganar Hakimin Naisaburi sai ya ce wato wafaqahu Zahabi ko khalafahu Zahabi. Wala ya ce wa ziyadatu thalath li Abi Dawud wal Hakim wat Tayalisi wa li Ahmad al awliya aw al ulayan minha wa lil Bayhaqi al thalitha. Wa qala Abu Dawud wa Ibn Hibban as-siqtu badala at-tiflu, وهو رواية للحاكم والبيهقي وأحمد، وعزاها الحافظ في التلخيص للترمذي أيضا، وهو وهم، وإنما لفظه عنده كلفظ الجماعة. أبو داود da Ibn Hibban daidai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tiflu yusalla alaihi, su cewa suka yi wasiqtu Yusalla alaihi. Siqtu shine bari, bari bakwainin da aka yi barinsa za a yi masa sallah. Wannan lafazi na Abu Dawud da Ibn Hibban yana nuna cewa har bari bakwaini, ko wannan kashe ta za a yi, har bari ko bakwaini shi ma za a yi masa sallah, sai dai in aka zo gurbin da za a yi masa addu'a a nema masa gafara, sai a yi wa iyayensa, sai a yi wa iyayensa addu'a. To amma wanne barin a kashe ta kawai, wannan kashe ta kawai dan na jan ma daga nan ma. Amma wanne bakwainin ko wanne barin ake yi wa sallah? Yawa ta mutu. Wanne barin ake yi wa sallah? Wanda aka yi wa me? Eh, hashi ma, amma ai barin guda biyu ne. Barin ya kasu kaso biyu: ma duna arba'ati ashhur wa ma fawqa arba'ati ashhur. Wanda bai kai wata 4 ba aka yi barinsa, da wanda ya wuce wata 4 aka yi barinsa. To wanda ake wa sallah shine wanda ya wuce wata 4. Yawwa, wanda ya haura wata 4 sai aka yi barinsa, to wannan za a yi masa sallah. Saɓanin wanda bai kai wata 4 ba, saboda wanda bai kai wata 4 ba shi ba gawa ba ce, saboda shi ba a taɓa busa masa rai ba. Shi qit'atun ne kawai, wani ɓangare ne kawai na nama ko tsoka ko abin nan ko jini ko wani abu. Amma wanda ya haura wata 4 to gawa ce, saboda an busa masa ƙaho kuma ran ya fita, ya yi rayuwa ya mutu. Ina fata muna fahimta. To da haka as-siqtu isman: ma duna arba'ati ashhur fala yusalla alai, wa ma fawqa arba'ati ashhur fa yusalla alai wa yud'a liwalidayhi. Wanda ya haura wata 4 aka yi barinsa, to za a yi masa sallah, sai a yi wa iyayensa addu'a a gurbin da ake nema wa mamaci gafara da rahama, sai a yi wa iyayensa. Amma in bai kai wata 4 ba, wannan kawai sai a binne shi. In bai kai wata 4 ba, babu a tare a yi masa sallah, babu wannan. Amma inda ya haura wata 4, ko kai kaɗai ne aka baka shi a asibiti, to sai ka ajiye shi, sai ka yi masa sallah, sannan sai ka binne, saboda gawa ce. Mala ya ce wa kullum min almashi amamaha wa khalfaha sabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi'lan, kama qala Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Tafiya a gaban gawa, shiga gaban gawa ko binta a baya, sabata an rasulillah, duka sun tabbata a aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai lokacin da aka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bugawa, ya shige gabanta, gawar tana bayansa. Akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya raka gawa, yana bayanta, gawar tana gaba. Duka manzon Allah ya aikata. Wannan ya nuna cewa ya halatta lilmashi, ga wanda ya raka gawa a kafa kenan. Kama kala Anas ibn Malik, kama yanda Anas ibn Malik yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr wa Umar. Yace Anas ibn Malik ya ce kun ga da manzon Allah karan kansa sallallahu alaihi wasallam, wa Abu Bakr da Abu Bakr, wa Umar da Umar, kanu yamshuna amama aljanazati wa khalfaha, sun kasance suna tafiya a gaban, suna shigewa gaban gawa a wasu lokuta, a wani lokacin kuma suna binta a baya, gawar tana gabansu. Wato duk biyun ya halatta. Idan wani ya je ya karanto malikiyarsa a soro, ya zo ya tare mutane ya ce duk kowa ya koma baya, ya ce akar makallahu ya haƙuri, akar makallahu ya haƙuri, ga hadisi nan cikin Sharhus Sunna littahawi, Anas ibn Malik ya ce manzan Allah da Abubakar da Umar sun shiga gaban gawa kuma sun yi tafiya a bayanta. Da haka duka ya halatta. Karka takura wa jama'a a karmakallahu, ko ba haka ba?
Tunda ai babu dalilin cewa kowa ya shiga Malikiya, ko? Akwai dalilin wata mazhaba da Allah ya ce kowa ma zai shiga, kowa ya zama dan Maliki? Ai babu dalili. Amma ba wai hakan ya nuna cewa wai abin da ake karantawa ba ilimi ba ne. Ƙwarai ilimi ne, ra'ayyuka ne na malamai da ijtihadat, ijtihadin malamai ne suke yi. To amma in suka yi ijtihadin aka tarar da hadisi ingantacce, su da kansu suka ce a ajiye ijtihadin nasa a ɗauki hadisi, magana ta ƙare ko bata ƙare? Magana ta ƙare. Ina fata muna fahimta. Mala ya ce lakinnal afdalu almashi khalfaha. To kaji Sheikh Nasiruddin Al-Albani bayan yayi bayanin halacci sai ya ce amma abin da yafi almashi khalfaha shine in dai aka ɗauki gawa ka yi ƙoƙari ka zama kana bayanta, kar ka shiga gaba. Wannan babi ne na wajabci ko mustahabbanci? Mustahabbanci. Wato abin da aka fi so, al-afdalu, ba a ce ma ka shiga gaba kai tafiyar bai halatta ba, ya halatta. Ga dalilai nan sun gabata, ga hadisin al-Mughira ibn Shu'ba, ga hadisin Anas. Kaga duka dalilai sun nuna ya halatta. Amma maganar da ake al-afdalu, wanne yafi? Ka ya zama gawar tana gaban ka, kai kana baya, wannan yafi. In wasu suka shige gaba, karkace musu su ma su dawo baya ba, a'a, ba laifi ba ne, ya halatta in dai a kafa suke tafiya, ko ba haka ba? Yace li'annahu muqtaba qawli sallallahu alaihi wasallama wattabi'ul janaiz, saboda shine daidai da lafazin raka gawa. Dan rakiya yana shigewa gaba? Eh, ko lafazin aka ce rakani, zo ka rakani malam, ko kaga yi kamata ya inda rakiya aka ce kai sai ka biyo mutum ta baya, ko ka ce to bismillah mu je, sai ka bi shi ta baya ka raka shi. To yanda aka ce a raka gawa, to lafazin yana nuna cewa gawar tana gaban mu muna baya. Da haka yafi kasancewa bayan gawar yafi. Wa ma fi ma'anahu mimma taqaddama fil mas'alati ath-thalithati wal arba'in awwal hadha al-fasl. Ce da lafuzan da suka zo duk suna nuna wattabi'u, kubita, wa ma'ana ita tana gaba ku kuna baya. Yace wa yu'ayyiduhu qawlu Ali radiyallahu anhu, abin da zai ƙara ƙarfafar wannan maganar Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, da yake cewa almashi khalfaha afdalu min almashi amamaha. Ali ibn Abi Talib qarara ya ce raka gawa kana bayanta, raka gawa ta baya yafi ka shige gabanta, yafi ka raka ta ka shige gabanta. Yace ka fadli salatin rajuli fi jama'atin ala salatihi fadda. Yace kama ladan sallar mutumin da yayi sallah a cikin jam'i da mutumin da yayi sallah shi kadai, haka bambancin yake. Wanne ne yayi sallah a cikin jam'in, wanne ne yayi sallah shi kadai? Wato wanda ya bugawa ya bi ta a baya. Ali ibn Abi Talib yana so ya nuna mana bambancin, ya nuna mana falalar ka tsaya ya zama gawar tana gabanka. Yana so ya nuna mana haka, sai ya ce mana wanda ya bi ta ta baya, ya raka gawa ta baya, kama wanda ya samu sallar jama'a ne. Wanda ya shige gaba kuma gawar tana biye da shi, ana ɗauke da ita ta bayansa, shi ya wuce gaba, kama wanda ya zo bai samu jam'i ba ya sallah shi kaɗai ne. Haka bambancin ladansu yake. To kaga almashiyu khalfaha afdalu, raka gawa ta bayanta yafi lada. Wannan magana ta Ali bin Abi Talib tana cikin al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, tana cikin Sharh Sunna na Imam Tahawi, tana cikin As-Sunan al-Kubra na Imam al-Baihaqi. Wannan magana tana cikin Musnad na Imam Ahmad, tana cikin Al-Muhalla na Ibn Hazm, haka Sa'id ibn Mansur min tariqaini anhu. Qala al-Hafiz fi ahadihima isnaduhu hasan, kuma magana ce ingantacciya da take da isnadi hasan.
Wa huwa mawqufun lahu hukmun raf'. Magana ce ta Ali ibn Abi Talib, amma za a ɗauke ta a matsayin kama manzon Allah, kama manzon Allah ne ya faɗa. Magana ce ta sahabi, amma sai mu ce laha hukumun raf'i. Menene raf'u? Jinginawa zuwa ga manzon Allah. Maganar sahabi ce, to amma za mu ba ta hukuncin cewa daga manzon Allah ya ji. Saboda me? Saboda maganar da ake yi ba magana ce ta ijtihadi ba. Ba a yin ijtihadi wajen bawa abu lada. Da ana ijtihadi sai mu ce ijtihadin Ali ibn Abi Talib ne. To amma yayi magana game da lada, ko yayi magana game da wata azaba, ko yayi magana game da sakamakon wani aiki a lahira, ko bai ce manzon Allah ne ya gaya masa ba, to mu mun san ba inda zai ji wannan sai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata muna fahimta. Da haka mawqufun walahu hukmul marfu', lakin haka al-Athram an Ahmad annahu takallama fi isnadihi. Sai dai Imamu Ahmad ibn Hanbal yana sukan isnadin wannan asar na Ali ibn Abi Talib, yana cewa bai inganta ba, Imamu Ahmad ibn Hanbal. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce qultu, ya ce ni kuma nake cewa lakinnahu yataqawwa bit tariq al-akhar. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce ni kuma ina nan ina karfafar maganar Hafiz Ibn Hajar cewa lallai wannan asar ya inganta daga Ali ibn Abi Talib, saboda yana da hanyoyi guda biyu. Idan ɗaya tana da matsala, to ɗaya za ta ƙarfafi ɗayar, sai su miƙe. Mala ya ce wa yajuzu rukubu bi sharti an yasira wara'aha li qawli sallallahu alaihi wasallam. Ya halatta ka raka gawa akan abin hawa, jaki, mota, alfadari, keke, babur, ya halatta, amma bisa ga sharaɗin an yasira kalfaha, cewa ya zama za ka yi tafiya ne a bayan gawar. In dai ka hau abin hawa, kana me? Kana baya, tana gabanka. Wa qad madha zalika bi tamami fil masalati 50. Kuma wannan ya gabata cikin hadisin al-Mughira ibn Shu'bah. Yace lakin al-afdal al-mashi, amma abin da aka fi so shine raka gawa a ƙasa. Raka gawa a ƙasa shi aka fi so, li'annahu al-ma'hud, wato kar ka hau keke, kar ka hau babur. Na'am, in dai ba wani matsanancin tafiya bace mai nisa, to an fi so ka taka a ƙafa, ka raka ta a ƙafa. Ina fata muna fahimta. Ko da ga babur, wani ya ce ma bismillah, hau mala. Na'am, mafi kyau shine ka tafi a ƙafa ɗin. Li'annahu al-ma'hud sallallahu alaihi, li'annahu al-ma'hud anhu sallallahu alaihi wasallama, saboda wannan shine abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a kafa yake raka gawa. Walam yarid annahu rakiba ma'aha, ba a taɓa rawaitowa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau abin hawa dan raka gawa ba. Bal qala Sauban radiyallahu anhu, kai Sauban ma yana cewa, wani sahabi Allah ya kara masa yadda, yana cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama utiya bi dabbatin wa huwa ma'al janaza fa aba an yarkabaha. Sauban ya ce an zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin hawa, wa huwa ma'al janaza, manzon Allah zai raka gawa makwancinta, zai raka gawa makabarta, aka kawo masa abin hawa, fa aba an yarkabaha, sai manzon Allah ya ki hawa. Falamman sarafa utiya bidabbatin farakibaha. Da aka gama aka binne wannan mamaci, aka yi masa addu'a, sai aka kawo manzon Allah abin hawa, sai aka ga ya hau. Amma a tafiya da aka bashi abin hawa sai ya ki hawa, sai ya tafi a kafa. To kaga wannan ya nuna wato mustahabbi ne ka tafi a kafa din. In ka hau abin hawa ba laifi ba ne, amma barin hawa abin hawa din lokacin raka gawa din shi yafi. Faqila lahu, sai aka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, faqala, sai manzo Allah ya ce innal mala'ikata kanat tamshi falam akun li arkaba wa hum yamshun falamma zahabu rakibtu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na ga mala'iku ne su ma suna tafiya da kafafunsu, da su aka raka gawar. To ba zai yiwu ina kallon mala'iku suna tafa a kafa ni kuma in hau abin hawa ba.
Yace amma da aka gama aka binne gawar sai suka tafi, da naga sun tafi ni kuma sai na hau abin hawa na dawo. Akhrajahu Abu Dawud, yana cikin Sunan Abi Dawud da Mustadrak na Al-Hakim an-Naisaburi da Sunanul Baihaqi. Al-Hakim yake cewa sahihun ala shart ash-shaykhayn, wannan hadisi isnadinsa ingantacce ne bisa ga sharaɗin Bukhari da Muslim. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi ya dace da wannan magana ta Al-Hakim an-Naisaburi. Sheikh Nasiruddin Al-Albani yace wa huwa kama qala, abinda Hakim da Zahabi suka faɗa haka yake. Sheikh Nasiruddin Al-Albani yace wa amma rukubu ba'da al-insirafi anha fajaizun biduni karahatin li hadith Thawban al-madhkur anifan, wa mithluhu hadith Jabir ibn Samura radiyallahu anhu qala. Bayan an binne gawa ka hau abin hawa ka dawo gida babu karhanci, ko kama yadda hadisin Sauban ya nuna cewa da aka gama sai manzon Allah ya hau abin hawa ya dawo. To akwai hadisin Jabir ibn Samura, shi ma yana nuna haka, cewa bayan an binne gawa an kai ta makwancinta, a hanyar dawowa gida babu karhanci wajen hawa abin hawa, ba laifi bane ka hau babur, ka hau keke, ka hau doki, ka hau jaki, duk abin da ya samu, ka hau raƙumi, duk wani abin hawa ba laifi bane, ko kuma babu karhanci, babu karhanci. Yace radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala ibn Dahdah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa wani mutum sallar gawa da ake kira da suna Ibnu Dahdah. Allah ya masa rasuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa sallar gawa radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Jabir ibn Samura ya ce wa nahnu shuhudun, muna nan manzon Allah yayi wa wannan mutum sallah. Wa fi riwayatin, a wata riwaya yace kharaja ala janazati ibn Dahdah mashiyan, yace manzon Allah ya fita yin jana'iza lokacin da Ibn Dahdah ya rasu. Manzon Allah ya fita raka gawarsa makabarta mashiyan, a kafa. Thumma utiya bi farasin uri, bayan ya gama jana'izar wannan mutum an binne shi a makabarta, sai aka kawo manzon Allah doki ba sirdi, doki tsirara ba sirdi. Fa aqalahu rajulun farakibahu, sai wani mutum yayi wa dokin da baibayi, farakibahu, sai manzon Allah ya hau. Hinan sarafa, bayan ya gama binne wannan mutum an gama jana'izarsa. Faja'ala yatawaqqasu bih, sai wannan doki ya dinga wato ƙoƙarin rimi, ƙoƙarin rimi, rimin doki, yadda doki yake rimi, yana ƙoƙarin wato kada na kansa. Wa nahnu natba'uhu nas'a khalfahu, yace sai muka bi bayan wannan doki da manzala sallallahu alaihi wasallama ya hau, muna gudu muna sassarfa, saboda dokin sai kama gudu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa fi riwayatin haulahu, wato a wata ruwayar kuma yace sai muna kewaye da wannan dokin, wannan doki ya zabura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kuma sai muka bi shi. Qala fa qala rajulun min alqaumi, sai wani daga cikin mutanen da muke tare yace inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace kam min azqin mu'allaqin aw mudalla fil jannati libni Dahdah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi kyakkyawar shaida ga wannan gawar da aka je aka binne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce naga wato curan inibi ko wani abu na kayan itace a gidan aljanna, na hango na wannan gawar, na hango abincinsa, na hango arzikinsa a cikin gidan aljanna. Akhrajahu Muslim, wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Wasiyaqu lahu, siyaqin na Muslim ne, wa Abu Dawud, Abu Dawud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahahu wal Baihaqi wa Tayalisi wa Ahmad min turuqin an Sammak ibn Harb anhu.
To sai mu dakata nan, sai mu tashi wa ruwayatu thaniya. Yace wa ruwayatu thaniya lin Nasa'i wa ziyadatu fiha lit-Tirmidhi fi ihda ruwayatayhi wa ma'naha lit-Tayalisi, wa ruwayatu thalithatu li Abi Dawud wa Tirmidhi. Yace wa li Muslimin wal Baihaqi wa Ahmad fi riwayatin lahuma, wa ziyadatu al-ula lin-Nasa'i wal ukhra li Abi Dawud. Sai mu tashi wa amma hamlul janazati ala araba. Menene hukuncin ɗaukan gawa a mota? Ko haka ba? Ko a yi shi yau? Abu ban shi dai sati mai zuwa. Ko wala Sulaiman a ƙarasa ɗaukan gawa a mota, mu ƙarasa jama'a. Mala ya ce wa amma hamlul janazati ala araba, amma a ɗauki gawa a sa a mota, au sayyara, a sa gawa a mota, a kori kura ko abin nan, ko kurkura ko Hilux, mukhassasatun lil janaizi, motar da aka tanade ta amma aka ma rubuta motar gawa, aka haɗa kuɗi 'yan unguwa aka ce a sai motar gawa, aka haɗa aka saya. Wa tashyi'ul mushayyi'ina laha wa hum fis sayyarat, kuma a hau mota a raka gawar a mota, a ɗauki gawa a mota a raka ta a mota. Yace fa hadhihi suratu la tushra'u albatta. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce ɗaukan gawa a mota da yi wa gawa motar gawa, wannan kwata-kwata shari'a bata yadda da shi ba. Yace wa zalika li umurin, ya ce ga dalilai da zai lasafto. To ina ganin mu tsaya kan wannan matsalar, mu tashi kanta, tunda dai mun ji farko. Ko tunda mun ji farkon zancen ko? To sai a zo a tattauna, saboda matsala ce nazila kuma da malamai suka tattauna akan ta. Ka san dai mota gaba ɗaya, motar shekarar ta ɗari nawa? Mota gaba ɗaya a duniya shekarar ta ɗari nawa? Ka san matsala ce sabuwa wacce malamai ba su santa ba. Yanzu ta zo, malaman wannan zamani ne suka tattauna ta, da haka suka yi ijtihadin su, da wanda ya yi daidai da wanda ya kuskure. To amma ga ra'ayin Sheikh Nasiruddin Al-Albani za mu fara karantawa gaba ɗaya. To daga nan kuma sai mu ji abin da sauran malamai ƴan uwansa su ma suka faɗa, sannan mu ji menene mai rinjaye insha Allah ta'ala a darasin mu mai zuwa. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Malam. Eh. Na'am. Eh. Haka kabari eh. Eh. Wanne? Eh, kowa ya danganta da abin da suka iya, ko kuma ya danganta da ƙasarsu. Ƙasar akwai waɗanda ƙasarsu ba za ta yi lahadi ba saboda laushinta. Ina ba ta ka fahimce ni. Eh, duk da cewa shi lahadu ɗin afdalu min ash-shaqqu, shi lahadu yafi ash-shaqqu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.